Barkanmu da sake saduwa. Yau dai ga Rabe na kawo muku, duk da cewa Rabe naku ne a wannan channel ɗin. Kuma Rabe ya ma zama ɗan Katsina yanzu, Katsina ta ƙwace ma Kaduna.
Kun kafe ni.
Rabe, kana cikin damben mota kuma gashi an yi ta dambe kusan kullum sai kayi dambe. Jiya kayi dambe, shekaran jiya can ma kayi dambe, kuma ga damben mota ma har kayi mugun kisa. Ya kake ganin damben motan nan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. Kamar yadda kuka sani, ni na kurawa ba wani bola, kuma a koda yaushe ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuke mana fatan alkhairi. Don mun mota za a yi. Muna yin iya bakin ƙoƙarin mu. Ka san in aka ce an sa abu, to Allah ya riga ya rubuta na waye. Kawai sai dai mu iya bakin ƙoƙarin mu mu ci gaba da yi, musu ya tsaya mana addu'a shine.
Gaskiya ne.
Kuma ko da aka riga aka sa, Allah ya riga ya san na waye. Kawai muna yin iya bakin ƙoƙarin mu.
Rabe, gefen kudu akwai 'yan dambe, akwai ka, akwai Dogon Abban Cisco, akwai Dogon Aleka, akwai Autan Kudawa. To amma kuma gefen Gurma da kakkamanta su ma fa akwai 'yan dambe zarata. Akwai Shagon Auda, akwai Bahagon Mai Bulala. Ka ma yi dambe da Bahagon Mai Bulala ya buge ka. Ya kake ganin zaka fuskanci Gurma da kuma duk sai ka haɗu da su?
To ni ai na saba wai a Abuja ma akan su na ɗaukar mota ba. In dai gurma da kai dai Allah ya ba mu sa'an kamar da ka ce Allah Allah ne.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Kawai addu'a ita ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allah dai ya ba mu rabo sa'a shine fatan mu ai lafiya tashi lafiya.
Kuma in ka duba gefen arewa su ma akwai Wagon Shagon 'Yan Sanda, duk da dai abokin damben ka ne, kun yi dambe ba iyaka.
Duka waɗanda suke cikin damben motar nan ba wanda ba ma dambe da shi. Kaf ɗinsu kawai dai mu fatan Allah ya ba mu sa'a.
Gaskiya ne.
Fata na kawai duk wanda Allah ya ba mu wa daidai ne. Saboda muna yin iya namu ne yanzu Allah ya riga ya ƙaddara motar nan na waye, kawai dai muna iya bakin ƙoƙarin mu ne. To kawai shine mu ce Allah Ubangiji ya sa inda aka fara lafiya a gama lafiya ba rauni ba komai. Kowa Allah ya ba mu wani ina farin ciki ba na baƙin ciki. Saboda na san duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji. Ko da aka riga aka sa motar nan Allah ya riga ya rubuta na waye, ko kafin a sa ta ma Allah ya riga ya san ta waye. To kawai muna yin iya bakin ƙoƙarin mu ne shine.
Rabe, jiya kun yi rashi na ɗan dambe da aka kashe muku jiya a cikin damben mota. Ya ka ji cikin ranka?
Ban ji daɗi ba ga Allah. Ban ji daɗi ba, amma kuma na san Allah ne ya riga ya rubuta haka ba yanda zan yi. In ce na jawo shi ma haka na yi wannan da Ubangiji ko ba gaskiya ba. Ban ji daɗi ba, kawai dai Allah ya sa shi ne mafi alkhairi shine fatan na ne kawai.
Rabe, akwai wani abu da ya ɗan damu masoyanka a baya, yanda rauni ya dame ka. Suna son kallon dambenka amma ba kai kanka kana son dambe amma bai yiwuwa.
Wallahi da yanzu alhamdulillah gaskiya rauni dai
Ya me wani albishir kake masa game da rauni ga na hannu?
raunin nan insha Allah alhamdulillah ya warke. Gashi nan dai kana gani kamar bai warke ba, amma alhamdulillah tunda na dawo Katsina gaskiya bai tashi ba.
Eh.
Tunda na dawo Katsina bai tashi ba. Ina ga har Nijar na je aka mun gyaran hannun nan. Tunda na dawo ikon Allah insha Allah.
Kafaɗar kafa.
Kafaɗa ita ne yanzu gaskiya take damuna, ita ma alhamdulillah tunda na zo gaskiya bai tashi ba. Amma ita kaɗai ne yanzu take damuna.
Rabe, akwai wata magana da ka taɓa gaya min a baya, inda ka ce babban baƙin cikinka ga 'yan dambe su taru amma mutum ya ƙi yin dambe yana lahiya lau.
Wallahi tallahi abin da ke ɓata min rai kenan. Ba na so ni ka gani in dai ba dolen dole ba. Kai in ba wani in dai haka na tuɓe riga na to sai na yi dambe.
Hmm.
Sai dai in ban samu ba ko ba ni da lafiya ina saman nan a zaune aka ɗauko kiɗa na wallahi sai na kama dambe dai a hana ni.
Hmm.
Ba na ƙaunar in ga na ciko gidan ga 'yan kallo ina kallo 'yan dambe ba su tuɓewa. Abun nan na ɓata min rai.
Ba zuciya.
Babu iskanci ne kawai na 'yan dambe yanzu, kowa ya lalace, kowa da kalar rayuwar shi. Wasu ba zuciyar ne, tabbas ba zuciya wasu. Tun daga 'yan kallo nan kana gani kai ka fai sana'ar ka ce baka da wani abu wanda ya fita. Kaga duk abin da ka kama da muhimmanci kuma da muhimmanci zai kama ka. Amma sai ga 'yan dambe ga 'yan kallo suna kallo 'yan dambe su koma su zauna. Abin na ɓata min rai sosai sosai.
Rabe, tuni nake so in ƙare maka. Akwai ƙalubale a gabanka sosai, saboda kusa yanzu kai ne jigon kudu gaba ɗaya fa. Da an ce 'yan damben kudu, Rabe ake kallo.
Ba wani ƙalubale insha Allah tunda na ce Allah.
Haka ne.
Kuma Allah na roƙa. Ka san ita addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Sai dai mu iya bakin ƙoƙarin mu kamar yadda ka ji na ce ma Allah ya riga ya rubuta wannan mota ta waye. Kawai sai dai mu iya bakin ƙoƙarin mu.
Haka ne.
Kawai dai fata na masoya su taya mu da addu'a tunda iyayen mu suna mana addu'a. Kuma masoya suna yi su ƙara taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a inda aka fara lafiya a gama lafiya. Duk wanda Allah ya ba mu wa daidai ne.
Hmm.
Duk wanda Allah ya ba mu wa rabonsa ne. Fatan kawai alheri za mu mutum.
Hmm.
Allah Ubangiji ya sa rayuwa ta amfana shine kawai.
Rabe, kwana biyu baka gaishe da masoyanka a wannan channel ɗin ba.
Channel ɗin gaskiya ne. Kwana biyu ban gaishe da masoya na ba. To masoya na faɗin duniya gaba ɗaya dan baran ce na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Rabe Bahagon Ebola Duna Baran ɗan Ami amanan Abala ni ne insha Allah.
Hmm. To Rabe, na so in yi wata magana akan dambenka da Ali Kanin Bello, duk da cewa Ali Kanin Bello bai son dambe da kai.
Eh, ana yin dambe ai ba ɗaya aka yi ba, ba biyu ba.
Eh.
Ban taɓa bige shi ba amma ya taɓa bige ni sau ɗaya, amma ana yin damben.
Ana yin dambe kuma kaga yanda muke da shi gaskiya. Muna dambe da shi, amma in kaga inda muke da shi a waje ba za ka taɓa cewa muna dambe ba. Yanda inda muke.
Kamar yadda ya faɗi da bakin shi, ya ce shi a rayuwar shi bai san dambe da Rabe Bahagon Ebola saboda mutunta juna da ke tsakani. Ya kake ji a ranka idan kuna
Ni kaina ina jin wannan ba ga carban dan kama shi, in dai ba haɗa ma kai ba ni shi ba zan kama shi ba. In dai ba haɗa ma kai ba.
Bayan shi akwai wanda kuke irin haka da shi ne a dambe?
Babu wallahi, dai ɗan mutum ɗaya ne gaskiya. Mutum ɗaya ne ma zan ce wanda ba ma dambe da shi, wanda aka haɗa damben ba a yi kwata kwata, Autan Mamman, daga shi sai Autan Mamman.
Yanzu ba ku ƙara dambe da Autan Mamman kenan?
To an raba ta, bana tunanin gaskiya, in dai ba wani damben gasa aka ɗaura ba mai muhimmanci wanda kowa ya amince zai, bana tunanin za a ƙara yin dambe.
Dalili ne ya gitta ko me?
To ya ce baya yi. An yi magana akan damben, to me zan ce?
Shi ne ya ce baya yi.
Shi ya ce baya yi, kuma duk mun zo ko da an tun da aka riga aka furta ba a yi. Tun da aka furta ba a yi, ko zuwa muka yi gani za a yi keja muke yi, to kaga bara a bar.
Tsoro ne ko mutunci ne?
Ba ko Mutunci ne, ba maganar tsoro, halacci ne, ya mun na mishi. To kaga tunda kowa ya ma kowa a cikin mu, sai muga ya dace mu wasan tunda akwai mutunci.
Amma akwai kisa tsakanin ku ai.
Akwai kisa tsakanin mu.
Ya taɓa kashe kashi? Amma kai ka buge shi a Kaduna. To amma baka ganin cewa duk duniya za a so a kalli wannan damben tsakanin kai da shi?
Gaskiya ne za a so a kalla, shine kaji na gaya maka ni dai yanzu In dai ba wai wani abu aka sa mai ƙarfi ba wanda ya amince zai yi, ni ba zan ce wai za a yi ko ba gaskiya ba.
Su biyu ne.
Amma in dai ya amince za a yi ko me, to ni ba zan ce ma za a yi ba, in ce ma za a yi na ma ƙarya. Amma dai akwai lalle akwai kyakkyawan dangantaka tsakanina da shi.
Akwai wani roƙo na addu'a da kake buƙata daga masoyanka?
Gaskiya ne ina roƙon addu'a sosai a kansu saboda ayyukan sun mana yawa, ce sun mun yawa. Kawai dai muna iya bakin ƙoƙarin mu ne. Wani bi za ga ɗan dambe gashi mai lokaci ne, za ga mutum kamar bai san dambe ko kuma haka kurin ka ga ya damben ya ba wai yin kanshi ba ne, wani bi. Ayyuka sun mai yawa, wannan shine wannan, kowa an yi abin shi kai ne, shi kai ne.
Kowa shine abun bugu.
To kaga dole sai an ga cigaba da taya mu da addu'a. Wani abun kaga ɗan dambe yayi kamar uzuri bayan kanshi ba ne, aibun suna mai yawa. Kawai dan dai ma addu'an iyaye da addu'an masoya baya faɗuwa ƙasa banza, amma da mutum ai ko tafiya ma aka ce ma wani tashi can ba za ka shi ba.
To wannan shine Rabe Bahagon Ebola muka kawo muku, mun ji daɗi da kasancewa da ku.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙa Alhaji Musa Targe, ta ji waƙa fiya fiya na kudawa.